Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya, musulmi wanda ba musulmi ba. In ka san Allah, ina gaishe da kuma in ka san Allah, kowane addini ne naka, alhamdulillah, ban damu ba. Lakum dinukum waliya din. Kawai mu namu bayarwa ne, ba ruwan mu kai kaza ne ko kai kaza ne, babu bambanci a wajen mu. Sirri guda uku zan bayar yau insha Allah, saboda muna cikin damuna. To abubuwan da ya kamata a samu a damuna a yi aiki da su kaga biyan buƙata, ko kuma abubuwan da sai a damuna zuwa damuna suke fitowa, sai ka ɗauka ka yi aiki da shi ya yi maka aiki. Su nake so in bayar da yardan Allah ne. Allah ya samu dace. Za mu yi magana akan farko, kabewan da ya fito akan bola. Kabewa wanda ya fito da kansa akan bola, ko kuma kankana wanda ya fito akan bola, ba iri ɗaya ba. Kabewa daban, kankana daban. In ka tabbatar kabewa ne, in har ka ga ya fito akan bola, ka tabbatar kabewa ne, ka ce ni ne na ce, in Allah ya yarda wahalan ka ta. Ka san ni ba zan zo in gaya maka abun da ba haka ba, saboda ba abu ka bani ba, abu nake nema a wajen ka. Buɗe kunnen ka ka saurara. Idan baka saurara ba, za ka yi da nan sani. Haka aikin Allah yake, abin da ya ga dama zai yi, fa'alu lima yuridu. To idan ka samu kabewan, ka cire har da jijiya, ka je ka wanke fes fes fes, ka yayyanka, ka ajiye ya bushe. In ya bushe, ka daka, ka daka, ka daka, ka daka, ka daka, ka daka, ka tabbatar ya yi laushi, ya yi laushi sosai sosai. Ka je wajen masu sayar da maganin gargajiya, ko ka je da kanka ka karyo ganyen maɗaci, bishiya maɗaci, ganyensa za ka cire adadin kaharu. Ganyen maɗaci, muna magana kan sassaƙensa, ban taɓa yin magana kan ganyen. Ganyen maɗaci, ganyensa za ka cire adadin kaharu 306, ka haɗa da wannan kabewan, ba 'ya'yan ba fa, iya kabewan, iya wanda uwar kabewan da take haifan kabewan, shi za ka cire. In ta haifu ma, ka cire 'ya'yan, iya igiyan ne zai yi aiki da jijiyar. Idan ka yayyanka, sai ka nemi ganyen maɗaci ka haɗa, ka ƙara daka shi mai kyau ya yi laushi, sai ka ajiye a wajen. In gari ya waye, ka ɗauki kaɗan ka saka a ruwa. Idan ka so ka ce bismillahir rahmanir rahim, in ka ga hakan zai dame ka, kar ka faɗa, saboda na ce a musulmi ko ba musulmi ba na baka. To wayansu bismillah ma suna gani wani abu ne, sai su shi kuma shine fi komai a duniya. Bismillahir rahmanir rahim. Abun mamaki, ka gane? Idan ka saka, ko namiji ko na mace, abin da kake so kai ka saka. Ka nema aure ka kasa samu, a'a, ka nema wani abu ka kasa samu, abubuwan ka ba sa yiwuwa, ka je gun malamai ka yi aiki ba yiwuwa, kana ta zagin su. Ka san fa komai fa sai Allah ya yarda. Kuma komai sai Allah ya ce kun, abun yake cewa fa yakun. Wani abu ba malamai ba, laifin malamai kuma da laifin su. Mutum ya gama shan wahala, faskare ne ya je ya yi, roƙo ne ya je ya yi, tattara kuɗaɗensa, ya ɗauka ya yarda da Allah, ya ɗauka ya baka, ka ci amana, ka kwanta a gida, ka ci haram, sai Allah ya kama ka da shi. Wallahi ba za ka taɓa tsallake sirada ba ka amar da wannan. Wai dan Allah mu yi wa kanmu gargaɗin da idan ka ɗauka ka sa ka da kwana 7 ake wanka da shi, sauran ka aje, ka rinka aiki da shi. Kwana 7 na baka. Idan a bayan kowa kake, sai Allah ya sa ka. Kun fa yakun ne, baya canjuwa, sai dai in baka samu kabewa na faɗa. Igiyan kabewa na kan boda, ba kowane ba. Na gama da wannan saboda.